Layin karɓar tallafi da 'yan Najeriya ke yi ganiyar rashin sanin ƙimar kai ne - Bishop Kukah. Barkanku da zuwa Muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like sannan a yi comment. Malamin addinin Kirista na nan Najeriya, Bishop Matthew Kukah, ya caccaki tsarin yadda ake rabon kayan tallafi ga 'yan Najeriya a daidai lokacin da halin matsin rayuwa ke ƙara ta'azzara a ƙasar. Sakin harkar musanyar Naira ba tare da ƙa'ida ba da janye tallafin man fetur da gwamnatin Najeriya ta yi ne suka sabbaba mummunar hauhawar farashin kayan masarufi da ta haifar da tsadar rayuwa. Gwamnatoci a dukkanin matakai sun bijiro da matakan rabon tallafi ga talakawa, ciki har da rabon kayan abinci, a ƙoƙarin rage raɗaɗin halin matsi da ake ciki a faɗin Najeriya. Sai dai Kukah, wanda ya kasance limamin ɗarikar Katolika mai kula da shiyyar Sokoto, yana ganin cewa hakan ƙasƙantar da ɗan-adam ne kuma kamata ya yi gwamnatoci su ɓullo da tsare-tsaren shawo kan matsalolin da ke addabar Najeriya. Malamin addinin ya shaidawa Muryar Arewa Hausa TV cewa ranar Lahadi (Sunday Politics a Turance) cewar muna buƙatar ganin tsare-tsaren da gwamnati ta bijiro da su domin fidda mu daga wannan matsalar, ba wai mu yi layin karɓar tallafi kamar muna halin yaƙi ba. Ina ganin ganiyar rashin sanin ƙimar ɗan-adam ne. 'Yan Najeriya suna layi kullum ƙarƙashin zafin rana domin karɓar buhun shinkafa, ba wai don ba a ba da kuɗi ba, a'a, sai kawai kowa ya san yadda kuɗaɗe ke zirarewa kafin su kai ga jama'a. Ba sadaka 'yan Najeriya ke buƙata ba. Ya kuma baiwa gwamnatin tarayya shawara a kan shawo kan rashin tsaro domin magance matsalar baki ɗaya. Bishop Kukah ya jaddada cewar burin manomanmu shi ne komawa gonakinsu. Mutane na son komawa kan rayuwar da suka saba da ita. Magance matsalar tsaro shi ne matakin farko na magance matsalar. Samar da tsare-tsaren magance matsalar. Samar da tsare-tsaren magance matsalar tsaro shi ne matakin kawo ƙarshen matsalar. Barkanku da zuwa Muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like sannan a yi comment.